Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To ki sani akan samu musulmai masu rauni, kuma amfanin yin wa'azi shine jawo su kusa da gaskiya. Saboda wasu musulman musuluncinsu a baki ne, to amma ana so su zama musulunci a aikace. Bugu da ƙari, yin wa'azi yana yaɗa wato saƙon musulunci ga wanda ba musulmai ba, saboda kowa da kowa ya fahimci addinin. To yanzu kamar ke, duk da an haife ki wato addini wanda ya kasance ba na musulunci ba, kuma rayuwanki kewaye yake da wanda ba musulmai ba, to kuma kin auri wanda yake musulmi. To kuma sanadiyan sauraron wa'azi gashi Allah ya hukunta kin dawo kan wato addini wanda yake na asali. To shi sa amfanin wa'azi ba wai zalla ga wanda suke ba musulmai ba ne kawai, har wanda suke cikin addinin musulunci wato yakan iya ƙarfafa wato imanin su. To kuma a daidai nan gaban, kanwata da ke da wanda suke ba musulmai ba, zan ba ku shawari idan kuna so wato ku kalli misali wato na musulunci a gurin mutane, ku kalli wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi da kuke gani, Kur'ani da kuma hadisan Annabi, su ne kawai suke da mafita wato a matsalolin 'yan adam. Su za a dinga kalla, ba wai musulmai ba. Wasu musulmai suna kusa da musulunci, wasu kuma suna musulunci amma halayensu daban. To a dinga ganin tushen wato Kur'ani kuma a fahimce shi sannan a bi shi. Insha Allah duk wanda ya haka zai samu aminci a wannan duniyan da kuma ranar lahira. Insha Allah zan yi hakan, kuma na gode sosai. An wata mun gode da tambayar da kika. To sai tambaya na gaba. A sunana Professor Sinki, a kuma ni wato ƙwararren injiniya ne. Amma da yanzu babban sana'a na koyarwa ne, a kuma na ƙware wato a fagen wato yin lissafi. A kafin in fara, ina godewa wa ƙoƙarin da kake, kuma ina addu'a ma Allah ya ninka wato tsawon shekarunka ya kuma ƙara ma basira. A kuma na gode ma taron musulmai da suke nan da suka bani dama in yi tambaya wato a fari. A turan kai daɗe, na karanta littattafan wato addini na Hindu kamar musu Babaji, a kuma ina yin bauta irin na Hindu. A to amma akwai ɗan uwan mata na wanda ya kasance musulmi. Shi ya ban kyautan Kur'ani kuma na yi ta ƙoƙarin karanta shi. A to yanzu zan iya ce maka ina bin dokokin Kur'ani nan wato sosai sosai. Kuma kaɗan daga kalmomi da na fahimta zan iya ce maka na yi imani da Allah wato wanda ya halicci duniya, wanda kuma yake riƙe da wannan duniya, shi ne kuma mai cikakken iko. Kuma shi ne mai cikakken iko ranar kiyama. Sannan ina karanta wannan wato da dama a rayuwa. Nakan yi amfani da wannan kalmomi in yi addu'a ma Ubangiji, kuma nakan ji wato na gamsu. To a taƙaice na aminta da musulunci, to sai dai abin da yake damuna wato hanyar da nake samun ɗan kuɗi na. To domin ci gaba da sauraron ƙarashin wannan amsa, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.